Na'am. Karamakallahu.
Ina jin ka.
Na ce hadisin da kace na karanta, ga hadisin nan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Jihad wa Siyar. Ya zo babu du'a bil jihad wa shahada lil rijal wan nisa'i.
Na'am.
To ya fara kawo shi wannan guri, duk da ya kawo shi guri biyu. Hadisi mai lamba.
Ai ba wai inda hadisin yake nake so ka gaya mun ba.
Eh, zan
karanta mun matanin hadisin zaka in ji inda kalmar kwarkwasa ta zo, wacce kai ka tabbatar da ya faɗe ta kuma ka tabbatar da cewa cin mutunci ne. Kwarkwasa.
Eh, kwarkwata.
Ina ne inda hadisi ta zo?
Kwarkwata muke magana ko? To, muna magana ya nace ya zo hadisi gashi 2636.
Na ji alaga ta wani karanta bakin hadisin.
To, ya kora Ya kora isnadi zuwa Anas bin Malik.
da lokaci mai tsawo.
Yace annahu sami'ahu yaqulu. Abi Talha ya ce ya ji Anas yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadkhulu ala Ummi Haramin binti Milhana فتطعمه، وكانت أم حرام تحت عبادة بن صامت. فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأطعمته وجعلت تفلي رأسه، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك، وقالت فقلت وما يضحك؟ يقول حديثي هذا الشيء.
ثم wannan kalmar ثم
ثم فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك، فقالت فقلت وما يضحك يا رسول الله؟ وما يضحكك يا رسول الله؟ قال أنس
نعم.
قال ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله يركبون سباج هذا البحر ملوكا على الأسرة أو مثل الملوك على الأسرة. شك إسحاق. قالت فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم، فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم وضع رأسه ثم استيقظ وهو يضحك، فقلت وما يضحكك يا رسول الله؟ قال ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله كما قال في الأول. قالت فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. قال أنت من الأولين. فركبت البحر في زمان معاوية بن أبي سفيان فسرعت عن دابتها. فركبت البحر في زمان معاوية. فركبت البحر في زمان. Haka ne?
Amma ba zamani ba, zamani da kake faɗa ba haka ake faɗa ba da larabci.
To haka yanda na faɗa.
Ne ko fi zamani.
Yanda na faɗa. To yanda na faɗa yanzu yayi daidai?
Yayi daidai mu.
To ya ci gaba ya ce fasuri'at an dabbatiha hina kharajat min al-bahri fa halakat. To ma'anar
muhallin kwarkwasan nake so ka fito min da ita a cikin hadisin nan duka.
To
mu tafi wani ma'ana hadisi. Kalmar kwarkwasa.
Yace gashi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya dukhulu ala Ummi Haramin. Yana shiga gun Yana shiga gun Ummi Haramin diyan Milhan.
yawa.
Sai ta ciyar da Annabi. Ummi Haram kuma ta kasance ƙarƙashin Ubada dan Samit.
Me kenan ake nufi ƙarƙashin?
Ma'ana matar Ubada bin Samit ce. To da ya shiga gurinta wata rana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurinta, sai ta ciyar da shi, sai ta ci gaba wa ja'alat ta shiga taflira asahu, tana bincikan kansa, tana jin tukwarkwata. Fanama
Shine kwarkwasa.
Ne kwarkwasa?
Na'am.
Kai Bahaushe ne?
Eh, ni Bahaushe ne, kwarkwata.
Ka san ma'anar kwarkwasa?
Na'am.
Ka san ma'anar kwarkwasa?
Kwarkwata, eh, wannan wani ƙwaro ne da yake kai.
A'a, ba kwarkwata ba, kwarkwasa sa.
Oke, kwarkwasa?
Eh.
Eh, to na san ma'anar kwarkwasa kamar a ce rangwada haka.
Mumtaz. To ita ai malamin ka ya faɗa.
A'a, ba ita ya faɗa ba.
Me yake?
Kwarkwata.
Kwarkwata?
Eh.
To a Hausan aka ce me kwarkwata?
Idan aka ce kwarkwata a Hausa shine ƙeya.
Kwarkwata ko kwarkwata?
Kwarkwata, ƙeya.
To kwarkwata ne kenan kwarkwata?
Na'am?
Kwarkwata ne kwarkwata da Hausa?
Ƙeya, wannan abin da yake zama a cikin kai, wata dabba ƙwarin da take zama a kai wadda ake tsintawa mata.
To wannan kwarkwata ake ce mata, ba kwarkwata
To ita malam ya faɗa, mu a Hausan mu na Sokoto.
Ba to baka ji maganar sa ba.
A'a, naji. Akan maka Allah, ko zaka ce maka ka samu inda yace kwarkwata a wannan hadisi?
Baka ji maganar sa ba.
Wallahi
mata suna jan annabi ya biya musu buƙata. Ba haka baka ji duk maganar malamin naka ba?
A'a, akan maka Allah, kada ka cakuɗa maganganun da yawa. Muna magana ne kan hadisin Ummi Haram. Kuma alhamdulillah, akan maka Allah, kai ka tambaye ni, kace menene zagi gurina? Na gaya ma nace kamar ka shammaci mutum ko ka aibata shi. Sai kace min shiga gidan mace a ce
hannu. Ban ce shiga gidan mace ba.
Na'am, to ya kace?
Fasa. A yi wa namiji kwarkwasa.
Okay,
sai aka ce sai a Sokoto, Hausa Sokoto ba ka ce ba Sokoto ba ne?
Ni ba Sokoto ne kuwa.
Babu kwarkwasa a Hausa Sokoto.
To ni abinda na ji malam ka faɗa a Akwai
wani amsan nan kar mu wuce. kwarkwasa, kalmar kwarkwasa.
Mu a Sokoto muna da kwarkwasa da sino. Kwarkwasa. Muna da shi.
Yawa.
To ni abinda na ji ka faɗa maganan kwarkwata.
A'a, ba kwarkwata nake ba, ba kaka canja ba magana.
To
kwarkwata nake ba kwarkwata ba.
To wallahi
kwarkwata, ai ita kwarkwata sunan halitta ne, sunan wata kwaro ce. Yanzu idan ka cire wa mutum kwarkwata a kace ake kai masa kwarkwata.
To a karmaka Allah na A karmaka Allah.
ba na amsa kar mu wuce. Na cire maka tsaya ba na amsa kar mu wuce.
To
na cire maka kwarkwata a kai.
Na'am.
Cewa ne maka kwarkwata.
A'a, ba ma Hausan ɗaya bane, ba ma'ana ɗaya bane.
To ni ka ji nayi magana cire kwarkwata ko kwarkwata nake?
Eh, to ni Allah shine shaida abinda naji kwarkwata.
Kwarkwata to nake.
To wallahi ni kwarkwata naji, shi yasa nace ma an karanta mun hadisin na Ummu Haram.
To kwarkwata nake maka.
To
amma ke ta a hadisin Ummu Haram bai kace su.
A karmaka Allah.
Tafi a hadisin Ummu Haram din bai kace su kace.
A hadisin Ummu Haram da kai magana kace kwarkwata, shine na zata maganin hadisin Ummu Haram ne wanda aka ce tafli ra'asa.
Ni ban ce kwarkwata ba, kwarkwata ne.
To anan kaga anan a karmaka Allah, dama kiran da nayi ni ne nace ina son da Allah a wayan mun da kai. To kaga sai ka kawo wannan tambaya sai na amsa ma. To ni
to a jin ka kai sai ka ji na ce kwarkwata, ni kuma kwarkwata ne.
To wallahi
wancan maganar da muka yi tsakanin kwarkwata da kwarkwata an wuce wannan. Yanzu tafi kai tsaye me kake so ka ce a hadisin Ummu Haram din?
To
alhamdulillah nake amsa ma.
To alhamdulillah akramaka Allah, a ni kiran da ne a wayan mun da kai ba a hadisin Ummu Haram bane, wani hadisi ne shi ma wanda Bukhari ya kawo.
To
in shiga a hadisin?
Eh.
To alhamdulillah, na gode sosai. A Buhari ya kawo hadisin a cikin sahiha tai, ya zo da shi kitabul ghusl.
Ba a ce masa sahiha, sahihul Bukhari.
To ya kawo a cikin sahihul Bukhari.
Yawa.
Ya kawo kitabul ghusl, babu idza jama'a thumma ada wa man dara ala nisa'ihi fi ghuslin wahidin. Ya kawo shi hadisi mai lamba a 6000, ya kawo shi mai lamba hadisi mai lamba 265, afwan.
Ina jin ka. Ba buƙatar lambar da aka tafi kai tsaye zuwa hadisi.
To a wai zan na faɗi kaga kada ya zama to hadisin kai tsaye idan muka ɗauki lafazi ya kawo shi guri biyu.
Guri na farko ya kora sanadi har zuwa ga Anas bin Malik. Anas ya ce, ƙala ya ce, kanan nabi sallallahu alaihi wa sallam yaduru ala nisa'ihi fi sa'a alwahida min al-layl wan nahari wa kunna 11. Qala qultu li Anas aw kana yu'iquhu? قال كنا نتحدث أنه أعطي قوة 30. Hello? To wannan shine ma'ana a Hausa in fassara karamakallahu. To Anas ya ce ya kora sanadi, Anas ya ce annabi ya kasance yana kewaye matansa a dare a cikin awa ɗaya da daddare da wuni suna su 11. Hello? Karamakallahu. Hello? Hello? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ni ina jin ka.
To, ina jin ka nima yanzu network ne, afwan.
To ci gaba.
Anas ya ce annabi yana kewaye matansa a awa ɗaya da wuni da dare su 11. Ina jin ka, ina ji.
Kalmar awa ɗaya ka gyara ta, ba awa ɗaya ba, a lokaci guda.
To a lokaci.
Awa sai da agogo ya zo aka san awa.
Okay, to.
Lokacin kuma ba agogo.
To a lokaci ɗaya, sa'a ɗaya, lokaci ɗaya. Ya
Ita kalmar sa'a ana faɗar ta ana nufin zamani ma gaba ɗaya.
Eh, to haka. To tana abin sa'a tana ɗaukan kamar ya ka faɗa zamani gaba ɗaya.
Na'am.
Amma tanan wadda ta zo a wani hadisi kuma ka san tana ɗaukan ma'anar wani takaitaccen lokaci.
Eh, amma dai ba awa da ka faɗa ba.
Eh, to shine Shine na yadda na ce ma a sa'a ɗaya wani lokaci.
Ai minti 60 kenan.
To. Na'am, kana ji?
Ina ji.
To, yace su 11 ne. Sai wanda ya goyi hadisin gunsa Qatada. Sai ya ce masa, yace nace da Anas yanzu annabi na iya yin haka? Sai Anas ya ce to ai kai ba mun kasance muna taɗi muna labarin cewa an ba annabi ƙarfin namiji 30.
Haka.
To, ya koma maimaita hadisin na biyu, ya kora sanadi har zuwa ga
Ka shiga na biyu, kan ka shiga na biyu.
Na'am.
Dan mu ba abin da ke da shi a wannan ɗin iskalin ka.
Na'am. Na'am.
Sai abin da ya kai a nan da ya kake tambaya.
Eh to akan wakalla abin da yasa kaga duka ma'ana ɗaya ne hadisi, shi yasa nake son kuma biyu ɗaya suka zo guri ɗaya.
Ya ta biyun je ka.
Eh, sai in karanta wannan kaga sai in faɗi abin da nake son ka wayan mun da kai akai ne. To hadisi na biyu ya koma daga har yanzu Anas ya ruwaita cewa a shi Qatada yace Anas yana ba su labari anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam kana yaqufu ala nisa'ihi fil layla alwahida wa
Kaga fassarar sa'a ta zo ko?
Na'am.
Kaga fassarar sa'a a nan, fassarar sa'a ta zo maka. A can ta ce sa'a awa ɗaya, amma gashi a nan wannan ruwaya ta ce dare ɗaya.
Eh.
Kaga dare ɗaya ya fi ƙarfin awa ɗaya.
Eh, ina so in isuwa ne, ai duka zan yi tambaya akan wannan akan masallaci a dan bayani.
To mu je, to mu je.
Yace kana yaqufu ala nisa'i fil layla wahida wala yawma idin tis'u niswa. Yace yana kewaye matansa a dare ɗaya kuma a lokacin suna su tara. To akan zama kallahu abin da nake so na farko a wayan mun da kai a hadisin mu ji su kamar yadda kace daki daki. Tambaya na farko a hadisin da na karanta na farko, abin da ya fara daure mun kai shine 268, Anas ya faɗa ya ce lokacin Annabi yana da wahunna 11. A hadisi na biyu ya dawo kuma ya gaya mana ya ce walahu yawma idin tis'u niswa. To akarmakallahu, ya za a yi a mu haɗa wannan ruwaya ta farko da wannan ta biyu ɗin? Ya ce ta farko mata 11 ne, na biyu ya ce tara ne. Ya za a yi mu haɗa su?
Sannan bari tambaye ka.
A to in aji tambaya ta sai ka gama wannan tambayar.
Bari maka a tawa amsar ka za ta fito.
Na'am?
A tawa tambayar amsar ka za ta fito.
To ina ji.
Kai ka san Annabi yayi mata 11 a lokaci ɗaya? Ma'ana mata 11 sun zauna a ƙarƙashin igiyar aurensa.
A lokaci ɗaya ya haɗa mata 11?
Farai kuwa.
To ni abinda a karamaka Allah tunda tambaya ta kai na sani, ni na ga hatta abinda shi wanda ya karhanci Buhari ya faɗa cewa Annabi bai taɓa haɗa su lokaci ɗaya ba.
Hello.
Ina jin ka akan Allah, kana ji na?
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake suka ce cewa Annabi ya auri mata 11.
Tambayar da mai ina san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure mata 11.
Da ya rasu mata nawa ya bari?
Ya ban mace tara.
To me kake so ka ce?
To yanzu abin nake so in ce ya za a yi mu haɗa. Anas ya faɗa mana ya ce Annabi na kewaye, Annabi ya kasance yana kewaye mata ne su 11.
A'a, nan ba su 10 wa kunna matansa duka. Wannan bayani ne akan adadin matan da Annabi ya aura wanda ake itlaqi kalmar ummahat.
Na'am, adadi ma'anar wa hunna din kace a kara maka Allah.
Ba wai a lokacin da suke ba. Adadin matansa duka da mun 11 ne.
Okay, to mu akan maka Allah ni a lafazin ban ji inda ya faɗa haka ba.
Ya yi bakin fasara ba.
To cewa ya kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam
Annabi sallallahu alaihi ya kasance
yaduru ala nisa'ihi
yana kewaye matansa.
Eh?
Yana kewaye matansa.
To, fi sa'a alwahida
A
min al-layli
na dare
wan nahari.
Ko wuni.
Ko wawu din ko yake ɗauka? Na'am? Hello? Karamaka Allah. Ehin nace min al-layli
Na dare
wan nahari ko yini? To na'am. Wa hunna 11. Ban network. Hello? Wallahi network ne yake kakkatsewa, ban ji sosai. Kana ji na? Zan sake kira. Kana ji na? Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan kallahu ruwa ake yi a ɓangaren mu shi yasa.
Okay to.
Na'am, nace ina karantawa ya ce fi sa'a alwahida
A yankin lokaci guda.
Min al-layli
Ko na dare?
Min ko na dare fa akan kallahu kai.
Eh, ai yi mana. Min al-layli na dare.
To.
Wan nahari ko na wuni.
Wannan hashin abin da yake min al-layli na daga dare.
Wai sai ya haka ba ka san cewa wawun tana zuwa da ma'anar au ba?
Eh to shine nake son a kar maka Allah sai ka tabbatar mun, ai dan na san tana zuwa da ma'ana aure, nake son ka tabbatar mun.
Da haka kake nema kai denying.
Eh?
Zai a ce ina jin ka, me yasa in na fassara da haka kuma kake so ka yi ka sani?
Eh to dalilin da yasa akan maka Allah nake son misali, ka san ai malamai na arbiya sun tabbatar da cewa akwai dalilan da ka sa ta zo da ma'ana au, akwai dalilin da ka sa wawu ya zo da ma'ana abafi. To shi ne nake sai in ji a nan.
Ko da au din ya zo.
Tana zuwa da ma'anar wawu, ko da wawu ne yazo yana zuwa da ma'anar au.
Eh, haka.
Ko au din ce tana iya ɗaukar ma'anar adafi, tana iya ɗaukar ma'anar ikhtiyari.
Haka ne, haka ne. To shi akan sallah nace yanzu nan wace hujja zan roƙa da ita wadda ta tabbatar mun wannan ba ta adafi ba ce?
A'a, ya ba ta adabi ba ce, ta adabi ce mana.
To.
Ta adabi ce, sannan adabin kuma zai iya ɗaukar ma'anar wannan ko wancan. Inda dama ai ma'anar adabi kenan.
To akan makallahu yace wa hunna 11.
Kuma su matan 11 ne.
To su matan da annabi yake kewayawa 11 ne.
Eh, a'a, ba haka ba ne ba.
A to ya ne?
Ba haka ake. To ai waƙi ne zai nuna maka ba haka ba ne ba. Yanzu a cikin matan annabi 11.
Na'am.
Ba fassarar da kai Anas yake nufi ba.
Eh.
Yanzu kake so ka fassara wa Anas abin da shi kuma ba haka yake nufi ba.
To ya yake nufi malam?
Yawwa, yanzu matan annabi sallallahu alaihi wasallam 11 ne, kai ka san haka.
Eh, mata 11 ya aura.
Amma biyu daga cikin su ai sun mutu kafin sa. Kaga kenan waɗanda zai suka taru a lokaci ɗaya a zamanin sa guda tara ne. Amma idan za a faɗi adadin matansa duka, ai dole a sa Hauwa cikin guda biyu.
Eh, to a kaga makallahu ni abinda na gani.
Haka ne?
Eh, to a kaga makallahu
Haka ne.
A amsar da ka bayar.
Yanzu idan na tambaye ka.
Na'am.
Matan annabi nawa ne?
Zan ce matan annabi 11 ya aura.
To amma idan na tambaye ka nawa ne suka zauna a lokaci ɗaya tare da shi, nawa za ka ce?
Sai in ce ma mata tara suka zauna da shi a lokaci ɗaya.
To in kai ka san wannan, ni na san wannan, Anas ya fi mu sanin wannan.
Eh, Anas ya fi mu sanin wannan, amma mu muna
Idan ne za ka zo ka ɗaura wa maganar sa abin da kai ma ka san ba.
A'a, yanzu aka rama kallahu duba. Ai abin da shi an
Tambaye ka, ya tambaye ka. Eh?
Eh, abin eh.
Ya aka kasancewa matan annabi sallallahu alaihi wasallama ba su zauna lokaci ɗaya ba, sai aka ka sani?
Ya su 11?
Eh, ba su zauna lokaci ɗaya ba, kai sai aka ka sani?
Na sani ne ta hanyar malamai da suka tabbatar da cewa annabi bai taɓa, matan annabi bai taɓa gama su su 11 lokaci ɗaya ba. Domin Domin Bil'asim Ya gama tara a ƙarshen rayuwarsa.
Amma ya gama nawa? Ya gama nawa? To me kake so ka ce yanzu a hadisi?
To abin da nake son na ce, tambaya ta farko ainihin malam, nace ya zan yanzu ni a hadisin abin da naga Anas ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya matansa matansa kamar yadda To yace wa hunna 11, wa hunna su matan nan Ni abin da na ɗauke
Na fahimce ka. To wawu ka sani ce. Cewa su matan ko waɗanda ake kewayawa?
Waɗanda ake kewayawa.
A'a.
To ina da dalili. Amma aka gama kallawa tambaya ne, me dalilin?
Kawo dalili, kar ka ɓata lokaci.
A'a.
Kawo dalili da yake nuna waɗanda ke kewayawa.
Ya dalili kuwa shine mu isu da abin da shi Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa.
To fa
Yanzu aka gama kallahu da kai da Ibn Da kai, a'a, ai tsaya, aka gama kallahu ina magana kana mun tambaya, ni ma kaga ya kamata ka karɓa tambayar da nake ma.
Kawo, kar ka ɓata lokaci.
Yanzu da kai, tsakanin kai da Ibn Taymiyya, wa ya fi fahimta haƙiƙan me hadisin Bukhari yake nufi?
Zai musu fi ne.
To zai yi Ibn Hajar ya fika.
Eh.
Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To mu koma, Ibn Hajar ya faɗa a sharhin da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi. Abin da ya faɗa Ibn Hajar ya ce magana cewa mata, hadisi na gaba ya ce tara, wannan ya kora ya ce annal ula, wasu sun faɗa wai sun ce kamar yadda ya kawo Ibn Hibbana, ya ce ana iya ɗauka abu biyu ne. Ya ce abu na farko shine kanat fi awwal quduni fil Madina. Ai shi Ibn Hibbana ma da kansa ya fahimci cewa Anas yana nufin matan da annabi ka tarawa su 11 yake magana, ba wai yana nufin a'a matansa da ya aura 11 ba. Yace Ibn Hibbana ya ka a Fathul Bari.
To karantu bakin mana, ai fassara kake ne.
Eh, shi ne nake karanta a nace ma gashi yace annal ula, kyau, annal ula kanat fi awwal qudumihil Madina.
Haisu kana tahtahu tis'u niswatin. Yace wal hala asaniya.
To dan masu sauraro na san ta yi ana rikodin.
To
Dan masu sauraro su abin da kake faɗa.
To shi Ibn Hajar To Ibn Hajar ne ya kawo, yace ga farkon magana, qala Ibn Khuzaima.
abin da ka karanta. To fassara mana kar.
Yace Ibn Khuzaima ya ce.
Da Ibn Hibban kace.
Eh, to shine na dawo daidai gaban magana.
To mu ci gaba, ina jin ka.
Yace Ibn Khuzaima ya ce tafarrada bizalika Mu'adh ibn Hisham an abihi. Hadisin mata tara, Mu'adh dan Hishamu daga babansa ɗaya ya takaita da shi, ya ɗayanta da shi. Warawahu Sa'ad ibn Abi Aruba wa ghayruhu. Sa'ad dan Abi Aruba ya ruwaice shi da wani ne daga Qatada, wa qalu tis'u niswatin. Suka ce mata tara, saɓanin 11 na ruwaya ta farko. Yace wa qad jama'a Ibn Hibbana. Ibn Hibbana ya tara, ya haɗa fi ruwayoyin nan biyu, fi sahihihi, a cikin sahiharsa, bainar ruwayatayn, tsakanin ruwayoyin ga biyu, bi anna hamala zalika ala khalatayn. Yace zai yi, yace bi an hamala zalika ala halatayn, zai yi ya ɗauki hali biyu, lakinnahu wahima fi qawlihi. Ibn Hajar yace sai dai Ibn Hibban ya wahami ya kama shi a magana ne na farko, a zance ne yace annal ula, abu na farko, kanat fi awwal qudumihil Madina, ai da abin da ake nufi farkon zuwan Annabi garin Madina, haisu kana tatahu tis'u niswatin, sadda yake da mata nawa? Tara. Yace wal halatu asaniya, halin da nace zai yi ko kuma in ba wannan ba shi, fi akhiril amri, a ƙarshen al'amari, ma'ana a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haisu ijtama'a indahu 11 imra'atan, sanda ya zama ƙarshen rayuwa ta Annabi ya haɗa mata.
Maimaita, maimaita.
Yace ni zan maimaita. Yace haisu ijtama'a indahu 11 imra'atan, 11 imra'atan, sadda ya zama ƙarshen rayuwar Annabi,
Ko asharata in ka karanta, mu je.
To sadda ya zama ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mata 11. Sai Ibn Hajar ya ce wal mawdu'ul wahayi, bagirin wahamin da na faɗa, minhu annahu sallallahu alaihi wasallam lamma qadima al-madinata lam yakun tahtahu imra'atun siwa Sauda, thumma dakhala ala Aisha radiyallahu anhuma. Yace wahamin da na faɗa na farko, ai Ibn Hibbana ya kasa ya gane sadda Annabi ya je Madina bai haɗa, bai da wata mata bancin Nana Sauda. A Madina kuma yayi duhuli da Nana Aisha, Allah shi yarda da su. Yace summa tazawwaja Umma Salma wa Hafsata wa Zainab bint Khuzaima fi sana as-salisa. Shekara ta uku Annabi ya aure na Ummu Salma, ya aure Hafsa, ya aure Zainab bint Khuzaima. Warabi'a, da shekara ta huɗu, a tsakanin ƙarshen ta uku da farkon ta huɗu yayi waɗannan auren guda uku. Summa tazawwaja Zainab bint Jahash fil khamisa. Shekara ta biyu ya aure Zainab bint Jahash. Summa Juwairiya fi sadisa. Shekara ta shida ya aure na Juwairiya, Allah shi yarda da su. Summa Safiya wa Umma Habiba wa Maimuna fi sabi'a. Shekara ta bakwai ya aure na Safiya, Ummu Habiba, ya aure Maimuna a shekara ta bakwai. Wa ha'ula'i jami'u man dakhala bihinna min az-zawjat ba'da al-hijra 'ala al-mashhur. Yace waɗanda su an waɗanda Bisa ga abin da ya shahara, matan da Annabi ya yi duhuli da su a cikin mateku ne ga abin da ya shahara. To a nan aka ramakallahu.
Yawa, ina Ina jin ka.
A nan Ibn Hajar ya ƙaryata, ya bindiga tawilin da kake son ka yi wa hadisi.
Cewa ne?
Da kyau. Ibn Hajar da farko ya tabbatar da cewa Anas cewa da ya wa kunna 11 yana magana kan matan da ya tara da su. Ba yana magana kan awai adadin matan da Annabi ya aura ba. Wanda shi aka Na'am?
Kai kace. Haka kace.
Haka nace ni?
Ai shi Ibn Hajar yanzu ba hadisi yake sharhi ba, raddin maganar Ibn Hibban yake cewa fi awwal qudumi bil Madina, ka manta ne?
To a'a Da kyau, aka ramaka Allah.
Koma ka karanta abin da faɗa. Koma ka lura da abin da kake faɗa.
To, na yadda.
Yana magana ne akan maganar Ibn Hibban da yake wannan maganar tayu a farkon zuwan Madina ne. Ibn Hajar yace a'a, ba a farko ba ne. Dan ba ta yake ba a yi ba. Amma ba a farko ba ne, saboda matan ai ba a lokacin da aka aure ba. Wannan shi abin da Ibn Hajar yake faɗa, amma ba magana hadisi ba haka cewa an kare ta wata magana. Kai ne baka fahimci me magana malamai suke faɗa ba, kana karanta abu amma baka gane.
A'a, a kar makalla, na fahimci yanzu maganar da na kawo. Ai Ibn wa yake na kalto wannan zance?
Ina jina.
Wa yake na kalto shi?
Ibn Hajar yake.
To alhamdulillah.
Amma maganar wa yake na kalto, wa yake
Yana nakalto maganar Ibn Hibban.
Kuma yana raddin ne.
Kuma yayi raddin maganar Ibn Hibban da ya ƙoƙarin haɗawa tsakanin
Maganar Ibn Hibban ba hadisi ba.
Eh, yayi raddin
Da baka fahimta ba sai kake ganin kamar Ibn Hajar raddin hadisi.
A kara maka Allah, ni ba ina magana ba, ni ina magana da yanzu Ibn Hibban shine Ibn Hibban.
Na ji maganar Ibn Hajar, na ji maganar Ibn Hibban. Yanzu mu dawo magana ta ni da kai.
To.
Kai kana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zauna da mata tara ba ne a lokacin guda?
Ina nufin Annabi bai zauna da mata tara lokaci ɗaya ba ne?
Eh.
A'a, ni na faɗa ma aikatan bai tun farko, na ce ma na yadda ƙarshen rayuwar Annabi, lahaza ƙarshen rayuwa ta ya zauna da mace, ya zauna da mace tara.
Eh, amma ba a farkon zuwa Madina ba ne.
Na'am?
Amma ba a farkon zuwa Madina ba ne matan taran suka haɗu.
Eh.
Dama Annabi ba a lokacin da ya aure su duka ba.
To ai shi ne aka maka Allah, ni abin nake so dama tun fa
Kuma Anas abin da yake faɗa, Anas ba ruwansa da a farko da ko a ƙarshe, shi kawai yana faɗan Annabi yana saduwa da matansa tara.
Na'am. To aka
A farkon zuwa Makka ne ko a farkon zuwa Madina ne ko a ƙarshen rayuwa ne, Anas ke faɗi wannan.
To alhamdulillah.
Asali abin da zahiri yake nuna ma a ƙarshe ne.
To.
Sai ka haɗa maganganun waɗannan malaman da maganar Anas za ta fita da natijar a ƙarshe ne.
To
Sai a lokacin da matan suka samu sannan ake iya tara da su.
To akan maka Allah, shi abin da nake fata a ce maka amma a haɗa mun tsakani 11 da 9 ɗin nan. A'a, ni yanzu na ji kana magana ne kan sadda mata tara ya tara. Ai ni ban jayayya da Annabi ya zauna da mata tara. Jayayya ta shi ne.
Yanzu a matan da ka karanto Ibn Hajar ya ce an aure su, ai akwai wanda baka faɗa ba.
Na'am?
Ko in kina maka su.
Akwai ko sosai.
Akwai wanda baka faɗa ba.
Eh, akan maka Allah, ni abin nake son
Akwai a naka maganar ta biyar.
Haka ne.
Wanda Ibn Hajar ya faɗa. Kuma na san ka san akwai wasu banda wasu. Yanzu misali Ramla bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba. Ai Annabi ya aure ta tun kafin wannan shekara ta 5 ɗin da ya kira.
To akan maka Allah.
Kuma tarihin aurensa da ita. San an wuce wannan lokaci, Ibn Hajar bai faɗa aurenta ba.
Eh, to Ibn Hajar bai kawo aurenta ba. Amma Ibn Hajar ya ga wannan.
A lokacin. Tsaya mu je masa gaba.
To.
Hafsa bintu Umar ai ita ma baka faɗa ba.
A na faɗa.
To shi kenan, Mariya bintu Qibtiya ita baka faɗa ba.
Ban faɗi Mariya ba domin gashi shi Ibn A'a, na faɗi Maimuna.
Maimuna ita ai baka faɗa ba. To duk waɗannan biyun da na fito maka da su suna wannan shekarun da Ibn Hajar bai faɗe su ba. Don a nan Ibn Hajar ba kalkale masu yake ba.
A'a.
Ya nuna maganar Ibn Hibban cewa a farkon zuwa Madina ne kawai, a'a, ba a farko ba ne. Da matan ba su haɗu a farko ba.
To.
Haka dole ne a ɗauki matsalar akan a ƙarshen rayuwarsa ne.
To da kyau.
Kuma abin da Anas yake so ya fito mana da shi a hadisin nuna darajar Annabi ta lafiyar da Allah ya ba shi.
To akan maka Allah zan akan maka Akan maka Allah, maganar da muka yi mu ni ne yanzu, alhamdulillah, na fahimci maganar mata tara.
Annabi a ƙarshen rayuwarsa da lafiyar
Na yadda Annabi ya zauna da mata tara lokaci ɗaya. Ni muhallin tambaya ta 11 wa hunna 11 ɗin nan wanda
Karasa karasa, wa hunna 11.
Wa hunna 11 imra'a.
Jamil. Matan Annabi dukan guda 11 ne.
A to matan Annabi To.
Kayan sauka. Sauka daga nan.
To.
Wawun ɗin a nan ba wawul hali ba.
To.
Wawul nasu.
To.
Tana nufin wa adaduhunna 12 ba'a.
To.
Wa hali kullihinna 12 ba, saboda kai ma ka san ai 11 ba su zauna a lokaci ɗaya ba.
To akan maka Allah, ni abin nake so yanzu da kace wa hunna 11 nan. Abinda an ma'ana tai yana ɗaukan cewa duka yawan matekun Annabi.
Eh, 11 ne.
To ya aka yi To ya aka abinda waƙi yake tabbatarwa.
Yake tabbatar. Eh, wannan shine.
Wanda kuma na nu
Ni na san wannan waƙin, kai ka san wannan waƙin, Anas ya ce faɗin wannan waƙin.
A'a.
Sai ka ga ka ɗaukan masa maganar sa, ka masa ita don ka cimma wata manufa.
Yanzu kamun adalci malam, ba inda na juya magana Anas.
Ka juya mana, kana so ka karyata shi da cewa ya ce 11 cin ya ce tara.
Eh to.
Kai ka sani 11 ba su haɗu a lokaci ɗaya ba.
To da kyau, me yasa 11 ba su haɗu a lokaci ɗaya ba, me yasa Anas ya ce 11?
To ai shi ba nufin sa masu wanda ake kewaya da su, adadin mata duka.
To akan makallahu, yanzu na kawo ma Ibn Hibbana, malami ne daga cikin jibijiman malaman sunna.
Kuma ka kawo wanda ya nuna maka cewa ya yi fahimta ba.
Tsaya malam, na kama Ibn Hibbana.
Kuma ka kawo Ibn Hajar, Ibn Hajar kuma ya gyara fahimta Ibn Hibbana. Bai sa kake
To da kyau, tambaya ta anan.
Bai isa baka ɗauki kyakkyawan fassara ba.
To tsaya.
A zuciyarka akwai wani abu.
To tsaya malam, ai duk ka manta karatun ne. Farko ai farkon tashin magana. Ai don shi na ja baya na kwaci na canza, na ce Ibn Hibban, na ce Ibn Huzaima, sai na koma don ka gano. Nan da aka ce wa kunna 11. Ƙarƙashin wannan bracket ɗin, ƙarƙashin wannan Ibn Hajar zai yi sharhi. Sai ya ce Ibn Khuzaima ya ce, ya za mu Ibn Hajar an ce can 19, 11, nan an ce 9, ya za mu yi da ita? Sai ya ce to shi bai gano wai a'a abinda wawu yake nufi ba, wawu ne na isti'naf, ana nufin wai Annabi ya auri mata 11 ba. Ya ce a'a, abu guda ne, hanya mafi sauƙi shine Ibn, tsaya in isuwa malam, tsaya in isuwa. Yace Ibn Khuzaima ya ce tafarrada bizalika Mu'azu bin Hisham. Ai wagga ruwaya ta 11 rawi guda ma ya ruwaice ta, shine Mu'azu bin Hisham daga mahaifinsa, wanda Sa'id ibn Abi Aruba ɗaya ruwaita da waninsa daga Qatada. Suka ce tsaya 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 tsaya, suka ce suka tsaya in isuwa, yace wa qalu.
Muke tare, kar ka wuce kalmar tafarrada, tsaya. Me ake nufi da tafarrada a ilimin hadisi?
Abinda ake ce tafara da ma'ana wai abinda yake son ya nuna, ruwayan nan da ta zo ta tis'u niswa, rawi guda yake ya tsayanta da ita.
To ita kalmar rawi guda ya kaita da ita tafarrada. Ilimin hadisi ne take ita nake so ka fassara maka mushi.
To akan makallahu, ni a nan muna magana ne akan ba magana ilmin hadisi, muna magana kan tafarrada ɗin nan ba to.
Ka da ka'idojin ilimin bai kamata.
To yanzu akan makallahu tsaya, abinda
Kalmar tafarrada.
Yanzu tafarrada da na faɗa ba haka take nufi ba ne?
A'a, a ilimin hadisi.
A ilimin hadisi, a ilimin hadisi
Da ake kira da ahadisul ahad.
A ilimin hadisi idan aka ce tafar na akwai ahadisul ahad, akwai duk waɗannan na san al ahadisul ahad. Ni yanzu ni abin da nake so nan, tafarrada ɗin nan da na faɗa.
Ba na ka nake so ba.
Yanzu mu dawo ka'idar ilimin wanda ba ni
Ƙa'idar ilimin hadisin nan ta farrada. Kana jina? In aka ce tafarrada, na ce ma abinda ake nufi malaman hadisi, ilimin mustalahul hadisi, idan aka ce tafarrada, abinda ake nufi rawin nan da aka tsayanta shi kaɗai yake da wannan ruwaya. Haka na faɗa ba, haka ne ko ba haka ba? To shi nake son in yi tambaya a nan yanzu, Ibn Hajar da ya kawo wannan, shi da aka yi Ibn Hajar bai iya gano cewa wawu ɗin nan ba wawu isti'naf ne, kai da ka zo bayan Ibn Hajar da ɗaruruwan shekaru, shi da ya gano ana nufin matan da yake tarawa da su, kai yanzu haka.
Ba ka fa bani amsa tafarrada ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ba ka bani amsa tafarrada ba, sai kake ka guje mata dawo.
Kai fa da kanka ka amsa.
Ai yanzu tambaya ta ce, zan amsa maka wannan.
Akramaka Allah.
Amsa maka wannan.
Malam.
Zan amsa maka wannan, amma ka yi haƙuri fara
Ma shi ne na kina ta fara da ɗin yanzu da kallon kan.
Amma baya nufin ba wata hanyar da kuma hadisi ya zo da.
Ana nufin daga wajen malaminsa shi wani.
Ka karanto da farko za ka ji daga wawannin.
A'a, ka karanta mun mana malam, yanzu ina karanta, kace mun ba haka ba yanda na faɗa.
Amma nake maka gyara sai da littafi a gaban ka.
A to To ni ma yanzu haka billahi a mota nake.
Mota nake tafiya. Amma da littafi a gaban ka.
Na'am.
Amma sai da littafin a gaban ka.
A yanzu nan abin da yake gabana da littafi a gabana. Na faɗa ka ce mun to na faɗa to na to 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 akara to aka to akara maka Allah, na faɗa ni na ce ma abinda an ma'anar tafarra da gun malaman mustalahul hadisi. Idan aka ce tafarra da aka faɗi misali yanda ya ce gashi tafarra da bizalika Mu'azu bin Hisham. Mu'azu ɗan Hisham ɗin nan shine ya ɗayanta da wannan ruwaya. Ma'ana abinda ake nufi ma'ana abinda ake nufi shi kaɗai ya ruwaici wannan daga mahaifinsa. To akan makallahu shi na faɗa. Shi to yanzu akan makallahu da babu wani da ya ruwaici wannan za a samu wancan da ba wadda ba wannan ba. Ina son ka fahimta, ka fahimce kalmar da kake son ka laƙe kanta ta farrada ɗin. Na baka amsa ta farrada ɗin nan a ilimin mustalahul hadith. Na tsaya, ina jin ka. Ban ji ba? To ai shi ba ne to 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 a kan maka Allah shi na faɗa yanzu na ai. To shi na faɗa. To akan maka Allah ni abin nake son ka ga ba nan an muhallin ni tambayar da ne ba, da yanzu akan maka Allah ka ban sauƙaƙa amsa da na tafi tambaya ta biyu. Tambayar da na yi yanda za a yi shi Ibn Hajar, Ibn Khuzaima, Ibn Hibbana, duka mu ɗauke Ibn Hibbana dai ka ce banda Ibn Hajar. Duk da tambayar da na yi shi Ibn Hajar ya kawo wannan ne a babin ne. Ibn Hajar ɗin da kansa ya fahimci cewa ba wa hunna ɗin nan ma'anar tawal abinda kake so kai tawili kanta ba. Kuma aka ga maka Allah na tambaye ka ka gaya mun a ina kai ka samu wani malami ya zo wanda ya bayanin cewa wawu ɗin nan wawu isti'nafi ne. Alaikum. Ina jin ka yanzu. Ka ji tambaya ta? To, na'am.
Duka ko duka duka insha Allah. Na'am. Akramakallahu, ba ina ganin ni wannan abin da ya kira ni ba kan wannan abin na kira ba. Da a ce na kira ka ne kan misali ina ne ka ni malam kamun bayani akan abin da ya shafi wawul hali, wawul isti'nafi, wawul badal wa a'a, ni ina magana ne akan makallahu tambaya ta da ne kai tsaye za mu tafi, kai kace mu dinga tafiya kai tsaye kai tsaye. Yanzu malam kai ka gaya mun, yanzu malam kai ka gaya mun kace min kai ma'anar wawu ɗin nan wawu ne ba na wawu ne isti'nafi, ma'ana wai yawan matekun annabi ake nufi. Nace to ni yanzu to yanzu ni na kawo ma Ibn Khuzaima, Ibn Hibban da Ibn Hajar kansa da ya zo ƙarƙashin sharhin bai gaya ma duniya cewa wawu wawu ne na ni ba, yace a'a ya ɗauke ta kan cewa a'a ma'ana matan da ake kewayawa. Kalla shi ne ai nake maimaita wai dan ka ji tambayar naji kana son ka tafi wani abu, wani malami a wani littafi zan tafi in ga cewa ya
Yanzu kana nufin duk maganar da aka yi akan hadisin Ibn Hajar ya kawo ta
Duk maganar da aka yi kan hadisin?
Akan wannan hadisin.
Kam na'am, ina jin ka. Ibn Hajar akan
maganar da yake kawai a wannan gabar a wannan hadisi.
A'a. A'a, sharhin hadisi yake malam. In ka koma fatawar dalilin da ya sa shi ne. In ka koma tsaya ka ji malam, tsaya ka ji.
Gabar da muke tattaunawa da kai.
Eh, akan wannan gabar ba Ibn Hajar ba yana magana ne kan gundarin hadisi ba. Yana magana ne kan yana sharhanta ne ƙarƙashin kalimar wa hunna 11. A nan ya kawo ya ce Ibn Khuzaima ruwayar tara wanda ya kaɗaita da ita Hisham daga babansa. Yace to ya hanyar da za a bi a haɗa, Ibn Hibban ya yi ƙoƙarin ya yi ta huska guda biyu. Ya kawo, kana ji? Ya kawo wannan hasbunallahu wa ni'mal. Yanzu aka rama kallahu. Yanzu malam, yanzu ni ban yi mamakin ka ba. Kai da ka laƙe kan ra'ayi naka na kanka, ba wata hujja gurinka.
Kai da bakin ka faɗi wannan, ka yadda matan annabi ba duka 11 ne suka zauna lokaci ɗaya ba.
To me yasa na
Ka ɗora wa hadisi wannan ma'anar.
To na yadda ba.
Yanzu kai ka fi hadisin fahimta.
Eh?
Kuma bai san hadisin fahimta kenan?
A'a, wannan ne abin da ba tsaya.
Ya kace kana faɗa da kai kanka a zuciyarka baka yarda da shi ba.
Tsaya. A'a, tsaya, tsaya.
Da kake faɗa kai kanka a zuciyarka baka yarda da shi.
A'a,
Da ne maka tambaya ta ce
da kyau malam, ba ta malam ba tambaya ta kai ba.
Eh, tambayar ka.
Tambaya ta kai kace annabi ya taba zama da 11 lokaci ɗaya? Nace ma a'a. Nace ma don haka shi an nace ma shi an muhallin bayanin rigiman mu.
Wannan kalma a
Ni da Anas.
A da kai dai da
A'a, da Anas dai da ya faɗa mana 11, alhali wanda yanzu tsaya ma to yanzu malam yanzu to tsaya tsaya. To.
Kana zuwa kalma a hadisin Abbas wanda yana cikin hadisin Isra'i da Mi'raj. Ban sani ba ko ka yarda da shi. Ka yarda da shi kafin mu tambaya?
A'a, kar ba shi a ka'ida ba, ka tafi kan abin da muke magana. Ba mu a'a, ba muna magana kan to akan haka ba. In kana son mu yi magana ne kan hadisin Isra'i da Mi'raji wannan, amma kai cewa kai zaka bada hujja da shi, zaka ka tafi kai tsaye ga hujjar ka.
A'a, a'a, a'a. Kai kun ba ka yarda da shi ba.
A to kaga kada ka yi ƙoƙarin ba da hujja ga abin da ko kai ma baka da aminci a shi.
A'a, ni dai yarda da shi amma
To kawai shi kenan, ka tafi kai tsaye ka bani.
Kai da wanda kake goyon bayan ra'ayinsa.
Ka tafi.
Sun ce shi ya ce bai yarda da Isra'i da
A'a, yanzu aka ga maka Allah, ka tafi kai tsaye ga istidi.
Farko ka yi mu identifying kanka, ka ce kai ɗalibin Abdul Jabbar.
Tabbas, kaga ban ɓoye ma ba.
Kafa maka hujja, eh.
Ban ɓoye ma ba.
Ni ba ai kafa maka hujja da abin da na san shi ya yarda da shi. Kai ma in tambaye ka in wannan yake yarda.
A'a, yanzu aka ga maka Allah, ni abin da muke magana hadisin Anas bin Malik.
Ina jin ka.
Don haka magana yanzu kaga ka koma ka ba mu mu tafi. Yanzu duk abin nan da nake so, mahallin rigiman nan faɗi ce fa wa hunna 11. Na gaya ma na ce ni wa hunna 11 ɗin nan na kawo ma Ibn Khuzaima yanda na fahimta ya fahimta. Ibn Hibbana yanda Okay,
Ya ce ya kuskure da yi. Kai ma a zahiri ka san kuskuren.
Yanzu tsaya, yanzu abin da nake so in gane ni
Ko Ibn Khuzaima ma'asumai ne, ba za su iya kuskure ba?
Da kyau, ma'asumai ne. Shi ya tambaya a nan.
Ba ni amsa.
Ma'asu
Ma'asumai ne, ba za su kuskure ba?
A'a, suna kuskure. Ni ma tambaya nan da tambaya nan.
Yana daga cikin Ce a lokacin a farkon zuwan Annabi Madina, la'alla a farko ne, kuma shi kansa yayi kalma, yayi amfani da kalma.
To amsa mun. Yanzu aka maka
Sai ka je makarantar Larabci ka san Allah take nufi.
Yanzu To yanzu aka maka Allah, na amsa ma suna iya kuskure. To tambaya ta ce, shi Anas bin Malik ma'asumi ne, baya kuri?
Ba ma'asumi ba ne ba, amma a nan da kuskuren nasa bai fito ba.
Kai. A'a.
A dai nan inda kai kake ka jingina masa kuskuren, babu kuskuren, kai ne baka fahimta ba.
A'a.
Ko kana mun itikadin cewa da hadisi ko ka fahimce.
To yanzu aka maka Allah, yanzu ni Eh.
A'a, ba na amsa. Yanzu kai kana buga ƙirji ne akan cewa ka fahimci duk wata aya da duk wani hadisi.
A'a, kamar ya kuma na baje ni ko da na kira ka sai na ga ma ni ɗalibi ne na ilimi.
Ai yanzu so kake ka jingina wa Anas kuskure, kuma kai kana cewa kai ɗalibi.
Sosai ko, saboda
ɗalibi ya gane kuskuren malami.
Da kyau, alhamdulillah. Ya za a yi ɗalibi ya gane kuskuren malami? Yanzu tsakanin Ibn Hajar
Ba tare da hujja ba, kawai da zato.
Ni yanzu aka maka Allah, kana son ka ce duk hujjar da na baka yanzu ka ta tafi a banza ne?
Wata hujja, ina hujja da ka kawo?
Yanzu misali aka maka
Da ka karanta baka fahimta ba.
A'a.
Kana fahimtar da kai kana jayayya.
A'a, aka maka To yanzu aka maka Allah abin da
Ba hujja ka kawo. Baka fahimta ba, malamai sun maka tauhidi kuma ka ci suna su
To yanzu aka maka Allah dai in na fahimta, abin da kake son ka ce Ibn Khuzaima yayi kuskure, Ibn Hibban yayi kuskure, Ibn Hajar ya tabbatar da sun yi kuskure. To abin da nake so yanzu a nan shine ka kawo min dan Allah magabaci daga bijiman malaman sunna ɗaya da yake kan irin fahimtar ka ta cewa wa hunna 11 ma'anarta shine wai Annabi ya auri mata 11. Dan Allah a taimaka a ban. Tunda ni dai yanzu na faɗi Ibn Huzaima, na faɗi Ibn Hibban, a taimaka min da wannan Allah, a taimaka min, a taimaka.
Bari in tambaye ka, sai ka bani amsa sai mu.
A taimaka min akan maka Allah. Kaga ko da haka kace sai haka ka akan maka Allah, da haka kace in baka dama ka yi tambaya kuma muka tafi wani abu daban. Dan Allah dan Annabi a taimaka a bani magabaci ɗaya.
Kamar kai tambaya ne ba ni da dama kenan.
Kana da dama kuma akan maka Allah in ka yi mun adalci duk tambaya Ina ji, a ban amsa, a ban wagga ɗai.
Yi magana mana. Yi magana mana.
Kyau, na bari yi magana.
Salloli guda nawa ake a dare da wuni?
Akan maka Allah, ni ne tambaya fa.
Ba ni da damar yin tambaye ka, kai kake da
Kana da dama ka min tambaya, amma ni kuma
Kai za ka yi taka tambayar, ni ba zan yi tawa.
A'a, akan maka Allah, kada ka ce haka tunda muka fa
Ko ni ne wanda ka kira ni ko kai ka kira ni?
Ni na kira ka, malam.
Lokacin da ka kira ni ne nake maka?
Abin da ka gaya min kake ka bani minti 30 na je na dawo, saboda kana yanzu ma haka minti 30 ne na koma kiranka.
Nace maka me nake yi?
Kace kana tuƙi ne ko kana kan mota ne?
Baka ji cewa ina tuƙi ba, baka ji wancan mota ta ba?
Na'am?
Baka ji wancan mota cewa in tuƙin nake ba?
A'a, ai ka gaya mun kuma kaga inda ban yadda ba da zan ce ma ban yadda ba. Kaga ban da ja da wannan.
Ko baka yarda wannan bai shafa ba, abu ne wanda ya shafi.
To akan maka Allah ni
Ya kamata ka kira mun abin.
To malam, Malam,
Haka na baka nake sauraron.
A haka ne malam. To kuma malam, dan Allah dan Annabi ai
Ba ni da lokaci da ya kasance.
A'a, yanzu in ka ce ba lo To yanzu tsaya, tsaya, ni malam da ka tambaye ni tun da aka fara maganan nan duk ne ma tambaya.
Ka saurari ta tambayar mana.
Yanzu tambayar da na fara ma kan ya za a yi a haɗa, cewa kai in amsa ma tambayar ka, sannan in na amsa ma tambayar ka amsa ta za ta fito. To aka zama kallahu dan to ka yi min al ni yanzu tun ba na amsa tambayar da kan mun ba.
Ba ka amsa ba.
A'a, aka gama kallahu. Akan makalla kowa ya ji fa. Misali ka amsa tambayar duk da kan mun misali wai.
Ba ga shi yanzu ina ni ne tambayar ko ni ne tambaya?
A to yanzu aka maka Allah ni dai a tema.
Ni ne tambaya ko
To malam, a yi min alfarman nan.
Ko wani zai mun?
A yi min alfarma.
Ba wata alfarma da zan maka. In sun kace mu ci gaba da tattaunawa, ka tsara yadda nake karan.
To ina jin ka, a yi min alfarma a gaya mun, a ban amsa tambayar da na yi mutum ɗaya da yake kan irin wannan fahimta taka.
Shin kana nufin dukkanin sharhohin hadisin kai ka karanta su?
Gwargwado na karanta waɗanda nake da waɗanda na samu gurin malamai na je na duba na gani.
To kaga wanda yake wannan fahimtar babu ita.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ai ka ce ka karanta duk sharhi ko gwargwado?
A'a, ban ce duka ba, ban ce duka ba.
Gwargwadon da ka karanta, a gwargwadon wanda yake wannan magana da na faɗa ƙarya ce.
Na ce duk wanda ni yanzu gwargwadon sharhin da na bi malam, duk wanda na bi aka san abin da ka faɗa ya faɗa.
Ba ka gani ko baka gani ba, eh ko a'a ce kawai tambayar.
A na gani.
Ka ga wanda yake yawon din a nan dole wawul alif?
A'a, ban gani ba, kuma ban ga wanda
Ka ga wanda yake ba zai yi na wawul
Ni to akan maka Allah
Bana amsa, ka bani amsa. Ka gani? Eh, baka gani ba, a'a, sai mu ce.
Ban ga
Kai ka za ka mai da mu baya.
Ban gani ba.
To menene kai yanzu na korewar da kake so kai?
A ni yanzu aka
Kana nufin daman ilimi duk abin da malamai suka faɗa na sharhin hadisi.
Aka maka Allah, na amsa ma tambayar ka fa, kuma ce aka in amsa ma sai ka ban.
Cewa baka gani ba.
Eh, sai ka ban amsa tambayar da na yi, haka muka yi ba.
To tambaya ta
To akan maka Allah, na amsa ma ban gani ba.
Na ji baka gani ba.
Iya sharhukan da na bi
Na baka ga wanda yake haka ko baka ga
Abin da na ga sun tabbata abin ra'ayin da nake kai.
Amma ba su ce ban da shi ba wani ba.
Ban ga wanda suka ce ba wani ba, dan shi nake son dan Allah a ƙara haska min, a nuna min wani malami ɗaya da yake kan wannan fahimta.
Subhanallah. Ai wannan ita ce asalin fahimtar da duk malamai ma suke kai. Ba ai malami ɗaya ba.
To dawa.
Malamin wannan ita ce asalin fahimtar da suke kai.
To na'am.
Kai kanka ma ita ce asalin fahimtar da kai kake da ta ita a zuciyarka, amma yanzu kake ƙoƙarin ka musa ta da bakin.
Hasbunallah, akramakallah, yanzu ka tambaye ni fa na gaya ma duk sharhukan da na
Wa hunna 11 ra'a. Tana nufin matan annabi a lokacin da ya tara da su 11.
Malam, kace wa hunna 11 imra'a, babu imra'a a hadisin, wa hunna 11 ne.
11. 11.
Na'am.
Su 11 ne, suwa ake nufi?
Ana nufin matan nan da Anas ya faɗa yana daurin su.
Ba gaskiya haka ake nufi.
To ni duka
Kai kan a maganganun da Ibn Hajar
duka sharhukan da na karanta malam, haka yanda nake kan wannan fahimta nace a te to mala a kawo min, mala a kawo min yanzu. Shin mala abun nan mai sauƙi na ba, wallahi zan aji wannan fahimta in bi taka wallahi.
Ibn Hajar a Fathul Bari inda ka karanta.
Wallahi.
Ba su yi ba saboda mata wanda aka aure ba. A shekara kaza aka aure. Ba take ba ko hunna ba wai ana nufin wanda ake
A'a, in ka ce abin da in ka ce abu in ka ce wa hu akan makallahu malam.
Ko baka san wannan ba?
Malam.
Ka san cewa adadin matan annabi 11 ne.
Malam, na san wa duka musulunci ta san 11 ne su ne.
Ka san Ba duka aka zauna da su a lokaci ɗaya ba.
Kowa ba wanda shine yanzu kenan akan makallahu.
Ba kake so ka canza wa Anas tasa ma'ana hadisi.
A'a.
Da wacce ba ita bace ba.
Ni yanzu abin da na karanta fa shi ne abin da yake zahirar.
Ai abin da ka karanta ba shi yanzu kake faɗa ba. Ibn Hajar, Ibn Hibban ne ya ɗauki wancan fahimtar mai rauni da kai kake kanta. Ba haka ba ne, saboda ai ba a zauna da matan nan lokaci ba. Da haka dole ne ka ɗaukar musu da ma'anar kalmar wa hunna tana nufin adadi yake nufi. Allah ya ta malam, bari in gaya maka wani abu.
Na'am.
Kai ko ka taɓa sani.
Na'am.
Duk magana ne harshen damo, ko a Qur'ani ko a hadisi, kyakkyawar ma'ana ake ɗaukar mata, ba a ɗaukar mata mummuna.
Yanzu mu a nan magana Yanzu ya
Ka san da wannan ka'idar? Ka san da wannan ka'idar
A kara makalla, na san da wannan ka na sani, malam.
Hatta maganar Allah idan ka za ta iya ba da
Na san da wannan, malam, na sani.
Me yasa ba ka ba ta ma'anar
To a nan wa ku a'a, ni fa yanzu malam, abin da kake son ka ce, Ibn Hajar da ya bin ra'ayin Ibn Hibban, da ya bindige shi ya raddin magana Ibn Hibban. To bani yanzu malam, abin ba ni dama in yi magana, ba ni dama in yi magana, malam. To yanzu Ibn Hibban, Ibn Hajar da ya kawo, ya ce wannan magana muhawalan da shi a Hibban ya yi don ya ceci hadisan ƙarfi kuskure, wahami ne, wahami ne, na gyara, wahami ne, kaji?
Kai ma ka yarda kana wahami kenan?
Na yadda ina yi.
To wannan
A'a, yanzu malam, ka bari in iya, ka bari in kai ƙarshe. Yanzu shi Ibn Hibban shine malami da yayi ƙoƙari yayi ya haɗa hadisan ya cece su. Ibn Hajar ya zo ya ce yayi wahami. To abin da muke so a nan shine, idan dai abin da Ibn Hibban yayi don ya ceci hadisan, wanda babu makawa haka za a yi a ceci hadisan ko su rushe. Malam, bari to in kai, bari in aje. Ibn Hibban
Ba wata hanya kuma Ibn Hajar ya ba ka ga hannun a gaban ka.
To yanzu shi nake so ai a karmaka Allah, ka bari in kai ƙarshe. Ka ce cewar da ne ba makawa akwai wata hanya.
Kuskure.
To alhamdulillah.
Abin da ake kira da istiqra'i ba.
To alhamdulillah, malam, bari in iya ƙarshe. Yanzu Ibn Hajar shi ya ɓata wannan muhawala ta Ibn Hibbana. To da Allah malam, taimakon da nake so, duk da na nemi alfarma a kawo min mutum ɗaya da yake kan ra'ayinka ban samu ba. To a mun wannan
Wani ra'ayi ne nawa?
Ra'ayinka na cewa wa hunna ihda wawu wawu isti'nafi ne, wani malami ya taɓa faɗan wannan?
Ibn Hajar gashi nan a gaban ka, kai ne baka Ibn Hajar ai yana nufin cewa wawu tana nufin hali da nufin sabuwar.
Ina ne ya faɗa? A'a malam, ban ga inda Ibn Malam, ni ban ga inda Ibn Hajar ya magana kan wawu ɗin nan ba.
Wannan yake. Ba wawu ba kalmar wawu ba, kalmar mutum ne da za a ci maka da wawu ka kare a larabci. Wawu ba ka ci ba su ma'ana.
Yanzu malam.
Ma'anonin wawu da halin kasancewar abu kaza kaza.
Yanzu malam, duka wannan na san shi, wawu yana da ma'ana kasantuwa. Ni abin nake so, ina ne Ibn Hajar yanzu? A'a, ni yanzu ina ne Ibn Malam, bari in kai ƙarshe. Me yasa Ibn Hajar, ina ne Ibn Hajar yanzu ya ɓata waccan da ya ƙoƙari na Ibn Hibbana? To a nuna muna nina na
Kuma shi fahimtar ta.
To a nuna muna yanzu malam, nake son abin da nake so malam ka ce, dan Allah malam, ka bari in kai inda nake son na kai. Abin da nake so yanzu, Ibn Hibban, shi Ibn Hajar ya bata muhawalan Ibn Hibban, ya ce wahami ne. To abin da nake so, idan abin da Ibn Hibban yayi wahami ne, To mina na a daidai a kawo ne abin da Ibn Hajar ya yi wanda ya fi abin da Ibn Hibban ya yi, wanda shine daidai. Tawili da Ibn Hibban ya yi guda biyu, tawilin da ya yi Ibn Hajar ya zo ya roshi tawilin ya ce ya yi wahami, to a kawo mana nina na shi kuma Ibn Hajar ya ce, shi nake so a malam ka ga ka karanta mun yanda na karanta ma. Na'am, na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina jin ka. Ina ka tafi kuma? Ya kamata ka dawo fa. Kai kace fa kana da time har safe. Kada don jahilcinka ya bayyana ka gudu ba. Ba mafita bace a gunka. Ka dawo mu tattauna mu ƙarasar da zancen nan. In tabbatar ma da hadisin nan ya taɓa mutuncin Annabi, kai ma ka dawo, wataƙila in zamo sanadiyar shiryan ka, Allah ya shiryar da kai, ka dawo kai ma ka tafi tafiyan nan ta Allah da Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina jin ka.
A Malam Lawal, bai kamata ka gudu a filin daga ta ilimi ba. Bai kamata ba, nama kira ya fi 20 ba ka daga ba, kuma kashi wayan kai.
Kira ni ka bani ansa.
Tambayan ka nayi, kira nawa nayi ma kafin yanzu ka taɓa ni? Na kira ka ya fi sau 20 ko ban kira ka ba?
Network ɗinka yana ɗaguwa. Ba sai ka ga abin cewa inda kake ba ni.
Wani network nawa? Kiran da na ma da kai ka kashe wayan, na kira ka muka fara magana ka sake kashe wayan, na kira ka kira ya fi 20. Yanzu zai yi ka gaya mun ka ce network ya hana ka ɗauki wayan kira ya fi 20?
Ban gama kiran naka ba, ni yanzu na zo na tabbata cewa ka kira ni, na kira ka, kai ka kira ni yanzu.
La haula wala quwwata illa billah. Yanzu duka kira 20 da kira 20 da nayi, ka fara gaya mun kira 20 da nayi gaba ɗaya baka ga ko ɗaya ba.
Magana shi ma ko nawa bane ba ka zuwa ga tattaunawa kai nake kira.
To tambaya a nan shine kira 20 da nayi ma dan Allah baka ga ko ɗaya ba.
Yanzu kiran ka nai ko kai ka kira ni?
Shin
Gaya mun kai ka kira ni ko ni na kira ka?
Shi ne nace yanzu da ka kira ni yanzu nan kai ka taɓa ni na koma kiranka yanzu kai mun flashing, kai mun flashing na kira ka, kafin ka mun flashing na ma kira ya fi 20 ko ban ma ba?
Ni ban san ma wa yake kira na, ban san lambar ka bace, na aje waya ta a caji sai na zo na ga an kira ki na kira.
Ok, baka san namba ta bace take kira. Ka dai yadda an yi ta kiran wayarka.
Tafi zuwa ga tattauna, ina jin ka.
Ka yadda an yi ta kiran wayarka.
Yanzu mu tafi zuwa ga tattauna.
Yanzu abin da nake so Malam Lawal ka fahimta a nan shine, na fahimci baka san abin da malamai suke cewa tawazu'i bane. Kwantar da kan da nake yi a babin ilimi, ina kwantar da kai na matsayinka na ɗalibin ilimi, ina ɗalibin ilimi. Amma na fahimci ba ka fahimtar wannan kalar yaren da nake ma na kwantar da kai. To abin da nake so a nan ka fahimta shine, ni abin da nake so duk wata nukuda da malam ya tabbatar kaf rayuwar malam daga ran da ya fara sifika ya fara busa ta, matsawon malam bai fito ya ce ya janye ta ba, duk abin da malam ya tabbatar kaga za ka iya korewa, ko malam ya kore kaga za ka iya tabbatar, idan ka isa kai malami ne, ka yi karatu, ka yadda ka zaɓi wanda ka ga ya ma ka samu na date mu zauna da kai mu tattauna.
Wallahi tallahi billahi, idan ka ƙure ni ka ƙure malam. Kana ji na? Salamu alaikum. Salamu alaikum.